Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya kashi na 9. Hamidu gidanku, Hajiya ta ce da shi tana miƙa masa da kuwa. Amma dai kai an yi babban kawai wallahi. Maimakon ka raba sai kuma ka riƙa zigawa? Sai ya saki dariya yana janyo hannun Adawiya. Ya ce oya, mu je Beauty, mu bar wannan tsohuwar a matsuguninta ita kaɗai ta faɗanta. Ƙaniyarka. Yana dariya ja Adawiya suka bar mata ɗakin. Ita ko Adawiya kamar doluwa ta biyo bayan shi. Sai dai suna shiga ɓangaren Hindu suka yi kicibis da Haidar. Take ta ji wata irin faɗuwar gaba ta ziyarce ta. Ta yi saurin dafe ƙirjinta cikin gwama numfashi ta ce wash Allah. Kai dai baka jin magana ko? Ya faɗa yana duban Hamid. To me nayi kuma uban yan sa ido? Hamid wallahi zan ci ƙaniyarka. In ban da iskanci ka san kana da aiki a asibiti, amma zaka zo ka rashe a gida, kuma ka kashe wayarka? Dan tsabar raina hankali ka sa mutane sai damuna suke da kira? Sai dai dan shafi sumar kansa, sannan cikin 'yar siririyar dariya ce to saƙon Abba, a yi min afuwa ba zan sake ba, Oga Ali ga danga kusar yaƙi. Haidar ya kawo mishi duka, sai ya tare yana dariya, sannan ya ja hannun shi da nufin su tafi. Yana juya ko ta yi hanzarin saka mishi iPhone ɗinsa a aljihun wandonsa na baya, sannan ta ruga ciki da gudu. Dariya ya saki kaɗan, sannan ya ce zan siya miki sabuwa dal ne an jima Beauty. A ɗaki ko Adawiya da Hindatu ne suke magana su. Anti yana da kyau sosai, har ya fi Hamid kyau, amma dai suna mugun kama da juna kamar 'yan biyu. Eh suna kama sosai, sai dai Haidar ya girma Abdulhamid. Tab, amma dai Hamid ɗin ya fi shi girman jiki sosai. Ko autan Ummi? Eh wallahi, ya fi shi har da tsawo ma. Shi dai haske ne kaɗan kawai zai nuna mishi. To ko dai kina ciki ne? Oya, faɗa mun wane ne gwaninki a cikinsu? Sai ta dafe kai kamar za ta yi kuka, sannan ta ce wayyo anti Hindu, amma kin gama da ni wallahi. Yayin da ta yi dariya, tana shirin yin magana suka jiyo hayaniyar Hajiya Karima. To fa, ni Hindu na shiga uku. Kai anti, kina ba da mata wallahi. Yanzu nan fa kika gama cika baki. Ina kike? Gayyar tsiya mai siffa aljanu. Wallahi yau ko ni ko ku. Zan ga uban da ya daure muku gindi a gidan nan har da zaki sumar min ya dan kawai ta zo sashen kakarta. Kallon tuhuma yadda ta sauke wa Adawiya, sai ta yi saurin sauke kanta ƙasa tana motsa yatsun hannunta, tana kuma dariya ƙasa ƙasa. Inda ta kama kunnenta ta matse da kyau tana faɗin oya faɗa min me kika yi wa 'yar mutane. Take ta saki wani kukan shagwaba har da hawaye. Sai yayin da ta yi saurin sakar mata kunne tana faɗin sori ƙanwata, da zafi ko? Eh anti. To afuwan kin ji? Ni baki mun komai ba. Sai ta rungume ta tana faɗin ina son ki autan Ummi. Ni ma ina son ki sosai anti, uwa ta gari. To wace ce ba uwa ta garin ba, ja'irar banza. Hajiya Karima da takaicin shagwabar Adawiya ya gama cika ta ta faɗa. Sai suka jiyo. Adawiya ta sakar wa Hajiya Karima harara. Ta yo kanta a sale, sai yayin da ta tare ta tana faɗin Hajiya ya ishe ki haka. Abin da kike min a gidan nan ya ishe ki. Ki kama ragowar girman ki da ya rage tun kafin ya ƙarasa zubewa idanuna. Ba zan kama ba kin ji ko? Ki duk abin da kike da niyyar yi, gayya tsiya kawai, jinin hatsabibai masu mugun abu. To wallahi da ni kuke zancen. Ku sani ni Karima na ci dubu sai ceto, ballantana ku ƙananan ƙwari. Kuma na ɗauki aniyar ba zan bar kowa ya shakata a cikin gidan nan ba, sai na ba ku mamaki matuƙa. Kuma dukan kairi da kika yi daidai ne da janyo wa kanku jafa'i. Yayin da ta ja tsaki tana faɗin Allah ne gatanmu, ke biki isa ki mana komai ba sai da izininsa. Kuma shi maji roƙon bayansa ne, don haka mugun nufin ki sai dai ya ƙare a kanki. Amma mu kan mun riƙe babban takobin yaƙi da irin ku, wato addu'a. Za ki gani yarinya, ba dai kin ce mijina kike so ba? Na ga alkhairi. Sai Hajiya ta yi shiru, dan ba haka bokanta ya ce mata zai faru ba. A maimakon ta juya su kamar yadda ya ce, sai gashi ita ake yi wa hawan ƙawara. Yayin da ta kalli Adawiya cikin haɗe gida ta ce autar Ummi, me kika yi wa ‘yarta? Anti mari na tai, ni kuma na rama da guda uku. Kuma ko yanzu ta sake mari na wallahi sai na mata ninkinsa wanda sai ya sa ta suma. Idan kuma kina ganin wasa ne ki sake turo ta ki sha kallo. Ta ƙarasa tana yi wa Hajiya Karima kallon tabbatar da zancenta. Sai Hajiya Karima ta saki baki tana kallon ƴar ƙaramar yarinyar da ke faɗa mata magana, amma ta kasa cewa komai. Domin zuwa yanzu lamarin yarinyar ya soma bata tsoro. Shakkarta take ji sosai. Anya ƴan nan bata tare da iblisan aljanu kuwa? Ta faɗa a cikin ranta. Fice min daga falo ko in baki mamaki, wawuya kawai. Magana Hindi ya dawo da ita tunaninta. Ni ce wawuyar Hindatu? Eh, har da wofi ma duk ke ce. Mara tunani kawai, wadda bata san kawaici ba. Kwarai kuwa, bata san shi ba. Sha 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 doluwa, wadda girmanta bai amfane ta da komai ba. Sai ma mai da ita da yayi mashirmaciya. Alhaji Muktar ya faɗa sanda ya shigo falon daga ɗakin shi, wanda ke ɓangaren Hindin. Kuma ko sai Hindin basu san yana nan ba, saboda ta baya ya shigo. Alhaji ni? Ni kake watsa a ƙasa a idanu a gaban waɗannan banzayen? Bata rufe baki ba ta ji tas, Alhaji Muktar ya ɗauke ta da mari. Sannan ya nuna mata ƙofa yana faɗin get out.
Ko kuma yanzu nan miki abin da ya fi haka a gabansu. Sai ta fice a fusace tana faɗin, haɗuwar mu da ku ba zai muku kyau ba, har da kai munafiki mara adalci. Dariya Adawiya ta yi da ƙarfi don Hajiya ta jiyo ta, kuma ta jiyo ta, yayin da kunyar tijara da ta yi kuma duk ta kama Alhaji Muktar. Diya, ban ce kada ki ƙara kula ta ba? Ya yi magana ransa a ɓace. Afuwan Abban Hamid, kaga wacce ta taɓo ta nan, ta nuna Adawiya. Rabi, mai haɗa ki da ita? Duk abin da ya faru Adawiya ta faɗa mishi, sai ya ja numfashi ya ce, kin yi daidai. Dan kai ba ta da kunya sam, ta raina min uwa sosai, amma yanzu zan ɗauki mataki a kai. Shi kuma Hamid zan ci ƙaniyarsa, maimakon a ce ya raba sai ya riƙa zigawa. Kai, halin Hamid sai shi. A ƙarshe ni dai ina ƙara baki umarni. Duk sanda ta sake gigin taɓa kiki, mata dukan da ba za ta taɓa mancewa da ke ba. To Abba. Ta amsa tana kallon gefen damanta tana murmushi. A'a Abban Hamid, ba a haka. Kada ka ziga wata Ummi ta yi aika-aika, don na san halinta, komai za ta iya. Abin da ya fi ka tara suka yi musu faɗa da nasiha, tunda dukkaninsu yarinta tana damun su. To zan duba yiwuwar hakan, maman biyu. Shi ma ya magana cikin zolaya. Sai ta kau da kai gefe tana murmushi. Nan da ya zauna ya kuma musu nasiha akan amfanin haƙuri da kuma kau da kai. Beauty! Beauty! Ya shigo yana kwala Adawiya kira. Yayin da ita kuma take zaune a falon tana buga game a laptop ɗin Hindu. Sai ya zauna a gefenta sannan ya rufe laptop ɗin. Ya kina ji ina kiranki amma kika ƙi amsawa? Sai da ta juya mishi manyan idanunta sannan ta amsa kamar mai ciwon haƙori. Ban zaci ne ce da wannan sunan ba, shi yasa. Kallanta yake ba ko kyaftawa, ita kuma ta miƙe ta shige ɗaki ta bar shi a gurin. Sai ya ɗan ja tsaki mai sauti, sannan ya ture laptop ɗin gefe ya fice. Bayan ya ajiye mata kwalin sabuwar waya da ya siyo mata zai bata, amma ta wani tsaya yi mishi yanga. Wai ni wannan yarinya za ta yi wa yanga? Lallai kuwa zan fita harkarta, don kada ta ga kamar santa nake. Ya ƙara jan wani tsaki yana faɗin, ko cika budurwa ma bata gama yi ba, amma ta san kan iskancin iyayen 'yan mata. Haidar ya dube shi ya taɓe baki, sannan ya miƙe shige ɗakin shi. Hamid ya watsa mishi harara yana jin kamar ya bi bayan shi ya rufe shi da duka na halin ko in kula ɗin da yake nuna mutum. Abu in dai ba lamarinsa ba ne, to babu ruwansa, ko me za ka yi ba zai tambaye ka ba. Sai dai in dan kanka ne ka gaji ka sanar da shi, to zai saurare ka. Shi ma ba wani abin arziki zai taɓuka ba, sai dai kawai ya ce maka sori. Kalmar kuma da ke mugun ɓata Hamid rai kenan, da sanda irin hakan ta kasance. Kamar yadda ta tsara, ranar Lahadi da yamma ta shirya za ta koma gida, yayin da ta rako tare bakin mota tana jaddada mata yadda za ta yi kewarta. Anti, kar ki damu, ina tare da ke ai. Komai ya shige miki duhu ki kira ko ta wayar Ummi ne, zan warware miki. Oke, Allah ya bar ƙauna. Amin. Sai da ta gyara zamanta a cikin motar sannan ta miƙa Hindu leda da Hamid ya aje mata jiya, wadda ke ɗauke da sabuwar waya dal take ce raini. Ki bashi kayar shi, ki ce masa abina zai siya min idan lokaci yayi. Kuma ina mai bashi haƙuri idan na ɓata masa rai. Yadda ta amsa ba tare da ta ce komai ba, don ta san ƙila mutanen nata ne suka hana ta amsa, shi yasa bata ja zancen ba. Suna ɗaga juna hannu har ta fice daga gate ɗin. Anti, me ke damun sistan ki? Babu komai, Hamid. To me yasa ta kasa amsa kyautan da na yi mata? Ko dai ta yi mata ƙarama ne? Ai da sai in canza mata wadda ta fita komai. A'a, babu ko ɗaya Hamid. Ina ga dai saboda Abi ya ce sai ta soma university za ta riƙe waya ne, shi yasa ta ƙi amsa. Shi kenan. Ni ko zan ajiye mata har sai ta soma jami'ar. Yayin da ta yi dariya, sannan ta ce, a zubo min abinci ne? Don ta kau da zancen. A'a, na ƙoshi, yanzu na ci snacks a gurin Haidar. Ok, a bar shi kenan, ka ci anjima? Eh, zan ci insha Allah. Sai ya gyara zama ya koma serious, ya kuma cewa, anti, ina son na yi aure. Wace yarinya kike ganin ya dace da ta zama abokiyar rayuwata? To fa, Hamid, ni kan ai ban san zaɓin ranka ba. Anti, ba ni da wani zaɓi sai wanda kika zaɓa min. Don ina son mai yanayin rayuwarki, wacce ba ta da hayaniya, ga iya tattali da tarin nutsuwa, ko da kuwa cikin ƙannenki ne ina muradi. Yanda ta yi shiru tana nazari, zuwa can ta ce, ba ni da ƙanne sai Adawiya. Ita kuma akwai ɗan abokin Abi da yake santa. Dan sosai Hindu take son Ubayy ya auri Adawiya. Sai ya matsa fuska ya ce, a'a, ni ma bana ra'ayinta. Ki dai nemo min wata ko da cikin student ɗinki ne, amma mai aji da kyau, kuma matured, ba mai yarinta irin ƙanwarki Adawiya take kowa. Yanda ta yi dariya sosai, ta ce, to Abdulhamid, zan duba na gani, amma hakika ka haɗa ni da aiki mai wahala. Sai ya dariya ya miƙe yana faɗin, kawo saƙon da zan kai wa Abi, dan zan je na gan shi yau duk da ba sani na yi ba. Aiko suna ganin ka za su gane daga inda ka fito, saboda kamannin abbanka da za su gani a tare da kai. Antiho, ai Haidar ne sak Abba, amma ni Hajja na biyo. Haka dai ka ce, amma sosai kuke kama ku duka huɗun. Sai ya ɗan shafi sajensa cikin murmushi. To na yarda anti, saura ke ma ki haifo mana brothers da sisters masu kama da ke, kin ga an sarka kenan.
Kawai ta ce, sannan ta miƙe ta nufi ɗakinta. Sai da ta kusa shiga sai ta jiyo, a gaishe min da sa'abin sosai. A cewa Ummi ta yi min dambun zogale ka zo min da shi, kuma man shanu za ta zuba min ba man gyaɗa ba. Okay, don't worry, I will tell her. Thanks, sai ka dawo. Ka siyo min yalo fari. An gama our special mommy. Sai ta nuna shi da ɗan yatsa tana murmushi ta shige ɗaki. Shi yasa nake son ki sosai anti. Kina da kirki, ga hankali da nutsuwa. Gaskiya Abba ya yi dacen mata yanzu. Allah ya ji kan Umma da rahama, ya bata aljanna maɗaukakiya. Amin ya rabi brother. Haidar ya amsa masa daga bakin ƙofa. Sai ya juyo ya rungume shi, saboda tunowa da mahaifiyarsu da ya yi. Shi kuma ya riƙa bubbuga bayansa a hankali yana masa magana ƙasa-ƙasa, da alamu haƙuri yake bashi. A dab da bakin gate ɗin suka yi fakin mota, Hamidu ya fito ya ƙwanƙwasa gate ɗin, mai gadi ya leƙo yana tambayar waye. Baba barka da hantsi. Yauwa barka dai samari. Wa kake nema ne? Mai gidan, da fatan yana nan. Eh, yana ciki, bari a mishi magana. Oke to na gode baba. Ba komai yaro, amma wa za a ce masa yana neman sa? Ka ce masa jikansa ne Abdulhamid. To ɗan jira ni. Tare suka iso wurin shi da Abi. Yana ganin sai ya gane daga inda suke. Cikin fara'a ya miƙa masa hannu tare da masa sallama, amma duk sai suka noƙe hannayensa sai sallamar kawai suka amsa. Abi mun same ku lafiya? Suka faɗa a tare. Lafiya lau. Ku shigo ciki mana, kwa tsaya a waje kamar wasu baƙi. Sai suka bi bayansa. Hamidu ya ɗan ƙasa da murya yana ce da Haidar yana da kirki kamar Anta Hindu. To su da sarkin zance. Ka soma ko? Abdulhamid ya ce eh, kar ka ga mun zo baƙon guri babu abin da zai canza. Sai Haidar ya masa banza sannan ya ƙara sauri ya tarar da Abi suka jera tare. Hamid ma ya bi shi da harara sannan shi ma ya ɗan tafi da gudu-gudu ya cin musu. Tana kwance akan doguwar kujera, fuskarta tana kallon silin, idanunta a lumshe kamar mai bacci. Sallamar sa Abi ya daidai da saukar wani abu dim a kirjinta. Sai ta yi saurin dafe ƙirjin nata tana faɗin wash Allah. A wahala ta amsa su Abi sallamar su. Ganin sa Hamid tare da shi ya sa ta miƙe zaune da sauri tana neman inda hularta ta faɗa. Kamar mara gaskiya haka ta zame ta gaishe su tana takurewa a guri ɗaya. Hamid ne ya amsa mata yayin da Haidar ya zuba mata idanu yana jin bugun zuciyarsa na canzawa. Saukowar Ummi ne ba a da wuya damar tashi da sauri ta haye sama, ta ɓace kamar walƙiya. Tana shiga ɗaki ta jingina jikin ƙofar ɗakinta tana gwama numfashi har lokacin hannunta dafe yake da ƙirjinta. Wai Allah, ni Rabi'atu me yake faruwa da ni ne? Karo na uku kenan da nake jin haka da zarar na gan shi. O Allah, ka warware min abin da yake ɓoye. Auta kina ina? Gani nan Ummi. To fito ki haɗa su Hamid abinci ki miƙa musu. To Ummi. Sai da ta shaƙe babban faranti da abin sha kala-kala, ta iso falon ta jera musu akan tebur mai ɗan faɗi. Tana gama ta ɗago ta dubi gefen da Hamid yake, ta ce bismillan ku. To mun gode, ya amsa a hankali. Ta gefen idanu ta kai dubanta inda Haidar yake, carab suka haɗa idanu. Zuciyarta ta harba, ta yi saurin kau da idanunta tana ambaton sunan Allah a cikin ranta. Tafi ki canza sutura. Idanu ta ware tana kallon shi, shi kuma ya watsa mata harara. Ko biki ji me na ce ba? Sai kawai ta sauke kai ƙasa sannan ta bar gurin ba tare da ta yi magana ba. Me haka broda? Ko ka manta ita ɗin ba Kairiya bace da take ikonka? Haidar ya jingina bayansa sosai da kujerar da yake zaune, ya limshe idanunsa yana sakin numfashi. Hamid kuma ya ja tsaki yana faɗin, to tun wuri ka cire idanunka akan yarinyar mutane. Kuma ni ban ga aibin shigarta ba, tunda in na ki cirewa fa, ya katse cikin isa. Sai ka sha duka a gurin samarinta. Wata irin zabura Haidar ya kai bana son tambaɗa. Wannan 'yar yarinya har yaushe take da samari? Naka wasa ne broda, yaran yanzu ai sun wuce tunaninka. Sai ya koma gyara zaman sarai a jagule, Hamid ko ya bi shi da kallo cike da zargi. Sai da ya buɗe gwangwanin Amstel ya zuba a cikin glass cup, ya kai bakinsa ya sha kamar rabi, sannan ya dubi Haidar yana faɗin me ke damunka ne ɗan uwa. Kai tsaye ya amsa masa, san yarinyar nan ne ya shige ni a bazata. Kuma nan take nake jin wani matsanancin kishinta, tunda ido na ya hango min shigar da ke jikinta daga shigowar mu. Maƙwal. Sautin haɗiyar lemon Hamid yayi, sai kuma ya soma tari, zuwa can ya lafa mishi. Haidar ya miƙa mishi ruwa ya sha, yana ta jera masa sannu, shi kuma sai gyaɗa kai kawai yake. Sai kuma ya lalubo hankacin ya miƙa mishi, ganin yadda Abdulhamid ɗin yake ta zufa kamar ya haɗiye kunama. Bayan tarin nashi ya lafa, Haidar ya tsare shi da idanu yana faɗin me ke faruwa Hamid, ko kai ma zuciyarka ta kamu da santa ne? Cikin hanzari amsa a'a brother, ni ba ta yi min ba sam, kuma ba za ta taɓa yi min ba. To fa, duk me ya kawo waɗannan kalaman? Ya Haidar, mu bar wannan zancen kawai idan mun isa gida ma yi. Ok, amma kar ka ɓoye min komai da ke ranka, in har kana son ta ka sanar da ni da wuri. Haba brother, ni ko zan so mace ai ba zan so kamar Adawiya ba.
Don wallahi ta yi min kankanta a aure. Ka san na fi son classic lady. Ka da Allah bana son iskanci. Ita ɗin ce ƙarama? Yana dariya ya amsa sosai ma, ko fa sakandare bata gama ba. To sai me? Sai ba komai Mr. Love a cikin kallo ɗaya. Murmushi ya mai sauti yana faɗin zan ci gidanku ne yaro. To sakan Abba, sannu. Yawa my son. Sai suka yi dariya a tare. Adawiya ko na shiga ɗaki gaban madubi ta nufa direct. Ta zami after dress ɗin da ta sa kafin ta fito, tana ƙarewa kayan jikinta kallo. T-shirt ce mai dogon hannu amma ta kama ta sosai. Sai kuma siket wanda ya sauka ƙasan gwiwarta. Sai ta ja tsaki tana faɗin shegen kallon ƙurillansa. Ko ya aka yi gano kayan da yake jikina? Ta kuma jan tsaki ta koma bakin gado ta zauna ta dafe kai. Uncle, ka zo ka bani labarin wannan mutumin da zuciyata take faɗa halin firgici duk sanda ta yi arba da shi. Ta faɗa cike da damuwa. Take ko ta ji ƙamshin turarensa dab da ita. Ta jiyo cikin zumuɗi, sai kuma ta ga wayan. Da haka ta turo baki cikin shagwaba tana faɗin haba uncle, mene maka ka rage zuwa min yanzu? Alhalin ka san ina da buƙatar bayanai masu yawa a tare da kai. To Allah tun da haka ne mun kwance amintar daga yau. Haba mai babban suna, tashi ki je Ummi tana jiran ki a madafi. Ni ba za ni ba, sai ka sanar da ni labarin waɗancan mazajen, musamman Ali. To zan sanar da ke komai, amma ba yanzu ba. Cikin shagwaba ta ce, don Allah ni dai uncle ka faɗa min yanzu. Auta ina kike ne? Gani nan Ummi, zo ki yi wa Hindu dambu sayidar su tafi mata da shi. Don haka ki hanzarta ki gama akan lokaci, gashi nan na haɗa miki komai a kicin. Zogalen ne dai yanzu Audu zai ɗebo sai in gyara miki. To Ummi gani nan zuwa. Ko da ta fito falon ko kallon inda suke bata yi ba, amma tana ji a jikinta kallon ta suke. Burora ga ta can fa ta fito, kai maza ka bi ta ka soma kafa gwamnatin ka tun yanzu. Kai faɗan iska ne Hamid. Haka kai sanda ka soma san Najiba? Ina ce aji kai ta ja mata, kuma har yanzu baka ba da kai bori ya hau ba. Kan bala'i. Ya Haidar ni ne nake son wannan yar buhun yarinyar? Mai shegen yawon bin kulab kamar wadda iyalan sarkin aljanin Iblisai ya mata fitsari a kai? Murmushi mai sauti Haidar ya saki domin shi bai fiye dariya ba. Hamid Allah ya shirye ka. Amin tare da kai. Yanzu Najiban ce take bin yawon kulab don tsabar shari? Ba shari ba ne, gaskiya ne don ni na ganta da idanuna ta shiga kulab. To ka sani ko wani abin ta je amsa? A cikin kulab ɗin? Eh, kai, in duk jikina kunne ne ba zan taɓa yadda ba. To ni dai dan Allah kar ka kuma haɗa da wannan mashiririciyar yarinya. To na bari ƙanina, dama tsokanar ka nake. Kai ko broda? Hamid ya nuna shi da yatsa, sai suka yi dariya cike da raha. Cikin awa ɗaya Adawiya ta gama dambun, sai kamshi ne ke tashi. Ta juye shi a babbar kula, sannan ta zuba soyayyen man shanu a cikin wata 'yar ƙaramar roba ta jefa a cikin kula, ta saka cikin leda ta ɗauko ta kawo falo. Su ko suna ta hira da Ummi da Abi kamar sun jima da sanin juna. Sai dai Hamid ne jigon maganar, domin Haidar iyakacin shi murmushi, sai ko eh ko a'a idan an sako shi a ciki. Ta ajiye za ta bar gurin, da sauri Hamid ya kira sunanta, ta dawo da baya tana kallon shi. Sai ya sakar mata murmushi, sannan ya dubi Ummi ya ce Ummi, auta ki bata da kirki. Kin ga fatun zuwa mu gidan nan ta ƙi ta zauna da mu ta hira, sai gudun mu take yi kamar ta ga wasu dodanni. Kuma mu ba haka muka mata ba da ta zo gidanmu. Auta biki kyauta ba, ai waƙonka annabinka, saboda haka ki maza ki ba su haƙuri. Kamar za ta fasa kuka ta ce to ku yi haƙuri. Tana faɗin hakan kuma ta hau sama da sauri, har tana harɗewa da siket ɗin kayan da ta canza. Haidar ya bi bayanta da kallo yana murmushi, Hamid kuma ya take mishi ƙafafu da ƙarfi, ya saki ajiyar zuciya mai sauti, wadda sai da su Abi suka kalle shi. Ya sauke kanshi ƙasa cike da kunya, sai kuma ya miƙe yana musu sallama. Shi ma Hamid ɗin ya musu sallama, Abi ko ya rako su har bakin motar su. Sai da ya ga sun fice daga gidan sannan ya dawo yana yaban halinsu na kirki. Tana isa ɗakin ta ko ta zube akan gado, ta soma juye-juye kamar mai ciwon ciki. Zuwa can kuma ta miƙe da sauri ta sauko. Darar kujerar da suka tashi ta je ta kwanta, sai ta ƙanƙame jikinta kamar mai jin sanyi. Ƙasa-ƙasa take jin dariyarsa, ta kulle idanunta tana turo baki. A hankali take furta mun ɓata da kai, ba ruwana da kai, don haka ka yi tafiyarka. Iska ta ji ya tashi fi, sai ta buɗe idanunta tana harara inda ta ji motsin tashin iskar. Tana jin motsin isowar Ummi sai ta yi saurin sake kulle idanunta. Auta baki da lafiya ne kika kwanta haka kamar mai jin sanyi? Idanunta a kulle ta amsa, lafiya lau Ummi, ina dai jin kasala ne. Ayya, ina ga shawara ce take damunki. Bari na dafa miki maganin da malam ya zo da shi ran nan. Ita dai ta yi shiru bata ce komai ba, kamar wadda bacci ya ɗauke. Ganin haka ya sa Ummi ta bar gurin fuskar ta cike da damuwa. Ayya, Ummi ai zaki bata maganin shawara 77 bata warke ga wannan zazzaɓin ba. Ni abu ni na ga abin mamaki, wai faɗa tsakanin mutum da aljan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.